Kamar dai da kuke gani, muna nan a ƙofar shiga hukumar zaɓe ta jiha a babban birnin Duwala. Kwana 3 bayan gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Oktoba, har yanzu ana jiran sakamako daga ƙananan hukumomi, wato na ƙananan mazaɓu. Wannan ita ce wato hukuma ta jiha ta Duwala, inda a nan ne duka ƙananan hukumomi wato da aka zaɓuka za su aiko da nasu sakamakon. Daga nan ne kuma za a tura sakamakon zuwa ga babbar hukuma ta ƙasa ELECAM da ke Yawunde. To har zuwa wannan lokacin dai ba mu iya sanin adadin rumfunan zaɓen da suka so. Abinda muka sani kawai shine Duwala ɗaya ne daga cikin manyan birane inda ke da yawan masu kaɗa ƙuri'a. Kuma kamar yadda wasu suka yi ta yayaɗawa wato a shafukan sada zumunta, su a nan hukumar zaɓen ta jiha sun ce zuwa yanzu aikin bai zo gare su ba. Al'ada ne a nan Kamaru sai 26, wato makonni 2 bayan gudanar da zaɓe, ake bayyana sakamakon zaɓe. Saboda haka a cewar su har yanzu ya yi wuri, akwai lokaci. Hasali ma sun shaida mana cewa daga nan zuwa ranar Alhamis mai zuwa ne suke sa ran su fara karɓar sakamakon zaɓe na wato ƙananan hukumomi, abinda zai sa su tattara sannan su aika zuwa babban hukuma. Umaru Sani daga birnin Duwala na Kamaru.